Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku a koda yaushe Badamasi Muhammad, wanda aka fi sani da Yotaman. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, za ku iya bibiyan mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Yotaman TV, ko kuma a cikin page ɗinmu na Facebook mai suna Yotaman TV. Masu buƙatar tura fina-finanmu ta kwamfuta, za ku iya ziyartar shagon DJ Mansur da ke Badarawa Shop Number 1, ko kuma shagon Yahaya Musa Sargo, opposite Women Development Center, tsohon mahauta da ke nan garin Shanga. Da ma sauran shagunan da bamu ambata ba. Muna godiya, sai kun zo. Hajiya, babu komai a cikin jakan nan.
Babu komai kuma?
Komai babu.
Za a ce babu komai, mu kaɗai cikin gida. A ce kuɗi kuma ya ɓata, kuma ba a gani ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Kuɗaɗen nan fa an binciki jikan kowa ba a same su ba.
Samu kuma. To na hanga kai su.
To shikenan, ba damuwa Hajiya. Ni zan fita sai na dawo.
To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Amin, amin.
Aikin banza kuma tsamin abinci.
Hassana, ya ce in gaya miki, kin san kin ɗauki Hassana. In kin san kin ɗauki kuɗin nan, ki hito da su. Ran da nake a gidan nan ban taɓa ganin ran Hajiya ya ɓaci irin na yau ba.
Wallahi an ta
Kin ga tafiya ta. Kin ga tafiya ta.
Allah, ni wannan abin ya bani mamaki. Wai ya aka yi? Ni na ɗauki kuɗin nan da hannuna na sa shi a jikan wannan baiwa. Amma yanzu wai an buɗe jaka wai ba a ga ko sisi ciki ba. Wannan abin mamaki.
Wai na ce Hassana, ni fa Sabiran nan a yadda na ga take ta mazari a kai, anya babu wani abun da take kullawa?
Wato abin da ya faru, bayan na fito daga wanka sai na shiga ɗaki. Ina shiga sai na tarar da jakata bayan da na ajiye ta ba. Hakan ya sa na buɗe domin in ga me ke faruwa. Bayan na buɗe ta sai na tarar da wasu kuɗaɗe a ciki. Na ji tsoro sosai, hakan ya sa na kwashe su na je na saka a ɗakin Hajiya. Domin ko na san saka min su aka yi a ciki, kuma na san ba wai za a zo binciken su.
To amma wane ne wanda zai miki wannan abu?
Ni ma ban sani ba.
Ba damuwa, mu je ki nuna min inda kika ajiye.
A nan na saka.
Yanzu kin san me kenan? Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Ni na san yadda zan mai musu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya, wasu kudade na gani a bayan windo an zubar da su.
Kuɗaɗe kuma a bayan windo?
Gaskiya kan abin akwai daure kai.
Kwarai kuwa, amma ga su na kwaso su na zo da su. Sai dai ina zargin cewa wanda ya ɗibi waɗannan kuɗin ne tsoro ta kama shi, don kada a kama shi yasa ya zubar da su.
Gaskiya kan tabbas ko Hajiya, waɗannan kuɗaɗen su ne sun fita daga cikin wannan jaka. Domin babu abin da ya ƙaru a ciki kuma babu abin da ya fita.
To lallai in kuwa haka ne, babu shakka muna tare da ɓarawo a gidan nan.
Haka ne Hajiya, amma na fi zargin Sabira kamar da sa hannunta a wannan sata.
Muhammad, me ya hujjanka na waɗin hakan?
Alhaji, hujjar a fili take, domin ko ita ce ta fito da maganar bincike.
Kuma ta ƙagu akan a duba jakar Hassana.
A'a Muhammad, wannan ba zai zama hujja ba. Ba mamaki ta yi haka ne don ta kare kanta daga zargi.
Hajiya, yanzu dai wannan magana a rufe ta a nan, komai ya wuce. Yanzu dai sai kin ƙara sa ido sosai, musamman akan wannan bakuwa. Domin kafin zuwanta a wannan gidan, ba mu taɓa aje abu muka zo muka tarar da babu shi ba. Don haka ki kula sosai.
Amma sai na ga kamar Hassana ba ta iya aikata wannan satar.
A'a Muhammad, kada maraicinta da labarin da ta baka ya tasiri a zuciyarka. Za su iya zama ƙarya ne, domin mai son kayanka ya fi ka dubara. Ni ma ba na zargin ta, kawai ki ƙara kulawa sosai.
To shi kenan.
A Sabira, yau Islamiyya za a je? Na ga kin sha babbar riga har ƙasa.
Magaji, wacce Islamiyya kuma? Ai wannan babbar rigar da kake ganin na saka, anguwa za ni.
To Sabira, yanzu kuma me aka shinshino mana? Duk na san wannan shirin naki ba zai rasa abin faɗa ba.
Ai dan Magaji, na ga abin al'ajabi.
To, me ya faru kuma?
Dan Magaji mai gadi, kuɗi fa na ɗiba da hannuna na saka a cikin jakar Hassana. Bata ma san da wannan labarin ba, amma ko da aka taho bincike aka tarar da babu su a ciki.
Abin mamaki.
Ni na ga abin mamaki, domin kuwa kai labari na baka, ni kuma jiyau ne kuma ganau, ƙarshe ma duk shirin ni na yi shi.
Yanzu Sabira shikenan ta sha?
A'a, bata sha ba, domin ku daga nan wani wajen zan je, idan na dawo zan faɗa maka.
Allah ya ja kwana Sabira, a dawo lafiya. To Sabira, a dawo lafiya. Allah ya kai lafiya.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Muhammad.
Na'am, Hajiya.
Ina son magana da kai.
Bismillah.
Muhammad, baƙuwar fa tun jiya bata ci abinci ba. Ta shiga ɗaki ta rufe, sai faman kuka take. Na yi rarrashinta amma ta ƙi ta buɗe ƙofa. Yanzu haka ma tana can tana kuka.
Kuka kuma Hajiya? Ko wani abun ne aka yi mata?
Ko kuma wani abin ta tuna ba, domin babu abin da aka mata. Amma ya kamata ka je ƙofar ɗakin. Wataƙila za ta saurare ka.
Ok, to yayi, babu matsala. Hassana! Hassana! Ki buɗe ƙofar, Muhammad ne.
Da Allah ka tafi ka ƙyale ni, na fi son in ma mutu kawai, don Allah ka rabu da ni.
Hassana, ba dan ni ba, dan girman Allah ki buɗe ƙofar nan.
Haƙuri, da Allah ka tafi ka bar ni. Muhammad, ka tafi.
Don Allah fa na ce, ki tuna girman Allah. Ki yi haƙuri ki dakatar da kukan nan, domin kuka bai dace da ke ba. Jiya da kika koma, daga jiya zuwa yau, kin ƙi cin abinci tun jiya.
Kin rufe ɗaki kina ta faman kuka. Ki gaya min me ke faruwa.
Ba komai, da Allah ina so ka mini wata alfarma.
Ki faɗa, kowace irin alfarma ce zan miki, matuƙar dai za ki yi farin ciki.
Na yi matuƙar godiya da karamcin da ka yi mini, kuma babu wani abu da zan maka a duniya in biya ka. Amma ina roƙon ka yafe mini, ba zan iya zama da ku a gidan nan ba, dole in tafi in bar ka. Muhammad, ka yi mini wannan alfarma.
Ban fahimci me kike son ki faɗa ba.
Ina nufin in bar gidan nan.
Ba inda za ki je, Hassana.
Dole na bar gidan nan, Mama, ba zan iya zama a wurin da ake tuhumata da sata ba. In kai hakan baya damun ka, to ni yana damuna. Ko baka bari na tafi a yanzu ba, na san wata rana zan bar wannan gidan.
Rayuwa ta duk ta dagule, ba abinci garan balle sule, na zamo tamkar wata abule na.
Da Allah ka bari in tafi.
Ki yi haƙuri, za ki tafi, amma ba yanzu ba. Yanzu ki zo mu je ki ci abinci, kan rashin lafiya ya kama ki.
Ni fa ba na jin yunwa.
A'a Hassana, kina jin yunwa. Don Allah ki tashi mu je ki ci abinci. Ki tashi mu je. Miƙo min wayata, na dai san ta isa cika.
Wata bace, iyakar ta rabi.
Wannan wani irin caji ne? Caji tun safe har yamma, amma waya bata cika ba. Kuma wannan sabon cazan ne?
Eh, sabon caza.
A'a, mu tafi mana ko? Ai kai wayar bata yi caji ba. Kuma sabon caza na sau na sa mata tun safe har yamma rabi take.
Ai kai in caza kake nema, dole sai ka garzaya shagon DJ Mansur wanda yake Badarawa shop number 1. Ya kwara a nan suke ake samun cazoji masu inganci na ƙwarai wanda zai cika maka wayarka cikin awa ɗaya.
A to in ko haka ne, fasa tafiyar nan za mu yi, mu je in fara samun cazan nan.
Sai ya dai kamata mu
To abin da ya kamata kenan. Domin samun caza mai inganci, za ka iya garzayowa shagon DJ Mansur da ke nan Badarawa shop number 1. Cikin awa ɗaya ta cika maka waya. Bai ma tsaya daga nan ba, masu buƙatar inganta wayoyinsu, su sa musu riga mata da maza da sauran abubuwa, sai kun zo kun gani. Kuma za ku same shi da farashi mai inganci.
Har mata masu buƙatar ƙawata wayarsu, muna da rigunan waya kala-kala da muka tanadar musu.
A ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku har da anti-break da ake sawa a waya domin waya ta ƙara inganci da ƙarko. Bayan nan kuma muna da Bluetooth da ake sawa domin connecting, da muna da AP da muke tanadar muku, muke sayar muku akan farashi mafi sauƙi kuma masu inganci.
Idan akwai masu buƙatar tura fina-finan Hausa da na Indiya, sannan kuma muna da POS, nan take ka cire kuɗi cikin sauƙi, ba sai ka wahala ba, ka garzayo wurin shagon DJ Mansur. Mun tanadar muku komi insha Allah.
Shagon DJ Mansur duniya ce.
Shagon DJ Mansur yana nan titin Badarawa da ke garin Shanga, Local Government, Kebbi State.
Kai da Allah ka kashe mana MP nan. Ya ana fama da talauci a ƙasa, kana fama kunna mana MP. Wa ke ta MP yanzu? Ana neman abin da za a ci. Oga, mun bari ne ba mu sha jini ba, ya kamata mu ba zama ba neman abinci ba.
Gadanga, Da wannan karon, ka bari kawai ga wanga lokacin duk wanda ya fado, ko waye mai shi, na gaya maka za mu sha jininsa.
Eh, oga.
Oga, kwana biyu an daina kawo mana aiki, ya kamata mu yi ne?
Wannan karon mu ne ya kamata mu baza neman abinci da kanmu. Idan muka je Duk wanda mun ga zai kawo mana matsala, kawai mu bazar da shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, me ke tafe da ke?
Wannan maganan ba naka ba ne, na ogana. Oga, na kawo muku aiki.
Wani irin aiki ne wannan? Kisa ne ko zubar da jini? Fyaɗe ne ko garkuwa? Wani ake ciki?
Ko ɗaya babu. Za ku shigo gidan ne da sunan sata, kuma za ku bari a kama ku. Amma kar ku damu, ni zan ji da wannan. Ko da an kama ku, an tafi da ku wajen 'yan sanda, ina da hanyar da za a fito da ku ba tare da kun sha wahala ba.
Me dalilin da zai sa mu mu bari a kama mu? Me shirin ki akan haka?
Dalilin anan shine, idan aka kama ku, aka tambaye ku wa ya sa ku, sai ku gaya musu wannan ce ta sa ku. Kun ganta da kyau, sunanta Hassana, kuma a cikin gidan take.
Amma kin tabbatar da wannan abin ba shiri ba ne za a rutsa da mu?
Domin ba zan yafe ma duk wanda ya ci amana ta ba.
Ai bros, ba maganan cin amanan ku anan. Ni dai burina wannan yarinyar ta bar gidan. Batun fitowar ku kuma, ni ina da manyan mutane. Kiran waya ɗaya zan yi, za a fitar da ku daga station.
Baki da matsala, in dai wannan ne, za ki ba da 500,000.
Wannan ba matsala ba ne. Ni dai burina ta bar gidan kawai. Batun shigowar ku, zan yi magana da mai gadi. Ba ku da matsala akan wani. Zan ba ku rabi idan aiki ya kammala, sai na ƙarasa muku saura. Amma yanzu cash kuke so ko transfer?
Ga account lamba, sai ki saka kuɗin a ciki. Wayannan kuɗin sun sauka, kuma wannan aikin za mu yi shi. Amma ki tabbatar da cewa ba za mu daku ba a station.
Wannan ba matsala ba ne. Idan lokaci ya yi zan kira ku.
Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Barka dai, ɗan magaji.
Za a fita ne?
Insha Allah.
Eh, ranka ya daɗe. Sai an dawo, ranka ya daɗe.
Yayi, ɗan magaji.
An dawo, sai an dawo, Allah ya kiyaye.
Ɗan magaji, ka tsaida min da suwa.
To, ranki daɗe. Ranka ya daɗe. Aka na tana magana.
Okay. Alu, don Allah bari in ci ne. Hassana, me ya faru?
Ba komai, dama Hajiya ce ta ce ka je a wurin Dr. Fadil ka ɗauko mata saƙo.
Ok, to ba damuwa, saura naki saƙon.
Ni kuma, ni kam ba na da wani saƙo.
Ai ko ke kike da saƙo. Tafi, ko menene kike so in zo miki da shi?
Da gaske ko ne nake so za ka siyo min?
Ko ma menene, kar ki shakka, kawai da shi.
Ranka ya daɗe, mutumin ka fa na kamar ya kamu soyayya da wannan baƙo.
Wa kenan?
Muhammad mana, a tunan da ya kawo yarinyar nan a gidan nan. Ta fara rangada wanka ganta, za ka ziya kalan gari. Tunanin shi ya fara sauyawa.
Allah ko?
Allah nake gaya ma wannan zancen.
Ok, bara in tambaye shi, sai in ji ko haka ne.
Rufa min asiri, sha ruwa ya kwanta min a ciki.
Dama wai kana tsoro haka?
Yau hauka ake, hanyar abinci na ne na ga zai daƙile.
Mun baka shawara.
Ina sauraron ka.
Ka daina sa ido a cikin al'amuran mutane, sai ka daɗe kana morar abinci.
Daga yau na bar wannan hanyar, kuma na gode.
To shi kenan, in ka je duk abin da idanuwanka suka fara gane maka, shi za ka siyo.
To tunda ba za ki faɗa ba, ni ko zan siyo miki abin bazata.
Bazata fa ka ce?
Eh, bazata kuwa.
Muhammad, ni zan tafi in ɗan watsa ruwa in kwanta saboda ina jin gajiya sosai.
Ba za ka yi haƙuri ka tsaya ku gaisa da mutumiyar tawa ba?
A'a, gaskiya bana jin zan iya tsayawa har ta fito saboda gajiya nake ji da yawa.
Salisu, na lura cewa ba ka so ka haɗu da jarumar tawa.
No, ba haka ba ne. Ka san komai yana da lokaci. Ina ji lokacin haɗuwan namu ne bai yi ba. Amma kar ka damu. In kere na yawo, zabo na yawo, tabbas wata rana za a haɗu.
To ko kai ba, Allah ya nuna mana lokaci.
To amin summa amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muhammad, har kun dawo kenan?
Eh, yanzun nan muka shigo.
Muhammad, wai sai yaushe zan ga abokin nan naka? Gashi a gidan nan yake amma har yanzu ba mu haɗu ba. Ranar na shigo na tarar da shi falo, amma ban ga fuskarsa ba domin ya juya bayansa.
Kar ki damu, ai in kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu.
Kamar ya kenan?
Wannan kalaman daga bakin shi na tsinto su, domin babu yadda ban yi da shi ba akan ya tsaya ku gaisa. Ya ce min lokaci bai yi ba.
To, Allah ya sa hakan shi ne alkhairi.
Amin. Yanzu dai ba wannan ba, na zo miki da bazatanki, kuma na tabbata za ki ji daɗin shi. Zan baki, amma da sharaɗi.
To fa, to faɗa mana sharaɗin.
Sharaɗin shine za ki rufe idanuwanki, idan kuma kika buɗe, kin faɗi.
To shi kenan, in don wannan ne, na rufe da.
Yanzu sai ki buɗe idanuwanki.
Muhammad, mene ne wannan?
Wannan waya ce na siyo miki. Ke ma yanzu kin zama 'yar birni.
Kai, amma wallahi na ji daɗi sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kar ki damu. Wannan ai ba komai ba ne. Ina son mu je mu zagaya gari domin ki ga wurare. Kuma na tabbatar za ki ji daɗi. Za ki ƙara nishaɗantuwa sosai.
Muhammad, yaushe za mu je yawon buɗe ido a cikin gari?
Duk lokacin da kike so.
Za mu je yanzu?
Ba damuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Hajiya, barka da fitowa.
Salisu, me kake kallo a wayarka kana ta famar murmushi kai kaɗai?
Hajiya, wani labari na gani an ɗora a Facebook shine nake karantawa.
Dama ina son jin labari, musamman wanda zai nishaɗantar da ni.
Hajiya, wannan labarin yana da abin dariya fa sosai nake gaya miki.
Ai ko na ƙafu ka fara bani wannan labarin.
Wato wani Bafulatani ne yana da garken shanaye. To a cikinsu akwai wata saniya ɗaya babba wacce a kullum ita ce take yi wa 'yan uwa jagora su je su yi ɓarna. So sun sha su yi ɓarna a ci shi kuɗi. Wata rana sai ya kama ta ya ba ta kashi sosai fa. Kawai buɗan bakinta sai ta ce wannan ɓannan da ake yi fa ba ita kaɗai take zuwa ba, amma ita kaɗai ya daka, saboda haka ita sai Allah ya isa mata. Jan hakan daga gare ta ya tsoratar da shi sosai, ya ruga da gudu. To dama yana da wani kare, shi ma karen ya bi shi da gudu. Ya yi gudu aƙalla na tsawon kilomita 3, ya samu wata bishiya sai ya tsaya. Ganin ya tsira sai ya ce, "Wai Allah, na gode maka, tun da nake a rayuwata ban taɓa jin dabba ta yi magana ba sai a wannan rana." Buɗan bakin wannan karen kawai sai ya ce, "Ai ko ni ma ban taɓa ji ba." Hajiya, wannan labari shine ya bani dariya. To yanzu ma abin tambaya a nan, shi wannan kare yana cikin wani jinsi ne? Mutum ne shi ko kuma dabba ne dai?
To ya kika ga yanayin garin?
Gari ya yi kyau sosai.
Wasu lokutan sai ka nemi abu ka rasa, amma idan ka yi haƙuri sai Allah ya sauya maka da abin da ya fi zama alkhairi a gare ka.
Amma duk wannan zantukan nan ne.
Ba komai. Na ce ko tun wancan ranar baki sake min magana akan jarumata ba.
Ba komai, amma na san ka riga ka sanar da ita, kuma ta amince. Ina taya ka murna.
A'a Hassana, har yanzu dai da saura.
Me kake nufi? Kar ka manta cewa kai namiji ne. Ai ko ni mace ba zan yi wannan zurfin ciki ba. Gaskiya ya kamata ka sanar da ita.
To shikenan, zan sanar da ita a yau kuma a yanzu a nan wurin.
A yanzu fa ka ce, hakan na nufin cewa za ta zo nan kenan ta same ni.
Hassana kenan.
Haka ne mana, idan ba zuwa ta yi a nan ba, ta ya za a yi ka sanar da ita tunda ba ta nan?
Ki yi haƙuri Hassana, na san ko ba komai ke ma kin yi karatun addini a ƙauyenku, kuma kin san cewa mutum baya iya canzawa kansa ƙaddara, mai kyau ko akasin haka.
Muhammad, ban gane ba, duk wannan zantukan na menene hala? Ka fara tayar min da hankali.
Na shiga cikin kewarki, Hassana. A dukkan wani taku na rayuwata da na yi ba tare da ke ba, ina kewarki sosai. Fiye da adadin ɗigon ruwan saman da ke sauka a kan duniya a lokacin damina. Ina fatar za ki fahimci irin damuwar da nake shiga na rashin ki a kusa da ni.
Muhammad, amma dai wasa kake yi ko?
Menene amfanin furta kalmar soyayya a kan wasa? Da gaske ina son ki.
Hakan ba zai yiwu ba, Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku a koda yaushe Badamasi Muhammad, wanda aka fi sani da Yotaman. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, za ku iya bibiyan mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Yotaman TV, ko kuma a cikin page ɗinmu na Facebook mai suna Yotaman TV. Masu buƙatar tura fina-finanmu ta kwamfuta, za ku iya ziyartar shagon DJ Mansur da ke Badarawa Shop Number 1, ko kuma shagon Yahaya Musa Sargo, opposite Women Development Center, tsohon mahauta da ke nan garin Shanga. Da ma sauran shagunan da bamu ambata ba. Muna godiya, sai kun zo.